Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Subhanallahi mama, me ya zafi haka da wannan maganar? Insha Allahu cikin wannan shekarar zan zo gida da yardar Allah, kamar yadda na faɗa miki da farko. Ka dai ji abin da na faɗa ma, kuma gaskiyar magana ta kenan na faɗa ma. Yaya kake son in yi da surutun mutane a kanku ne? Ko jiya jiyan nan sai da muka kwasa da Alhaji kan zancen ku. Har yake faɗin dan kana taƙamar kana turo mana da abin duniya kake ganin ka fita haƙƙin mu ko me. Har yake faɗin da goyon bayana kake yin komai, dan ni ce na ɗaure ma gindi kake haka. Me a cikin zuwa gidan ka gan mu, mu ganka idan kai ba ka son ganin mu? Mu iyayenka ne, muna son ganin ka a rayuwarmu tunda muna raye ba mu mutu ba. Idan kuma ɗayanmu ya mutu, sai ka zo gaisuwa idan ka samu lokacin hakan. Jikin shi ya yi sanyi yake faɗin, Allah ya huci zuciyarki mama, insha Allahu zan zo kamar yadda na faɗa. A dai ɗan ƙara haƙuri don Allah. Sai ya ji kit ta kashe wayar. Hakan ya tabbatar mai da ta katse layin kenan kuma tana cikin fushi da shi, abinda bata fiye yi da su ba kenan in dai ta fara ya yi mata alƙawarin maƙudan kuɗi, yanzu za ta aje zancen da take fitina a kai. Sai dai yau an samu akasin hakan, dan ya lura mahaifiyar tasu ta hau sosai da shi. Duk maganar da yake Mary ta tsira mai ido daga inda take zaune. Don fahimtar da ta yana cikin wani yanayi kan maganar da yake a wayar, saboda yanayinsa da ya canza a lokaci ɗaya. Idan akwai abin da ta ƙi jinin ji shine ta ji ya ambaci zuwa gida. Yanzu hankalinta zai tashi su dinga rikici har sai ta ga ya janye tafiyar da ya niyyar yi ɗin. Duk da ita ma ƙasarta ce ta haihuwa, amma ba ta son abin da ta zai danganta ta da Najeriya a yanzu saboda son mijinta da take yi. Dan ta san ba abu kaɗan zai iya faruwa a tsakaninsu ba idan har ya taka mahaifar shi ya je Kano, ta san sai yadda Allah ya yi da al'amarinsu ita kam. Dan kafin ta samu kanshi ta aure shi ba ƙaramin yaƙi ta sha kan hakan ya faru ba. Sai da ta haɗa da gargajiyansu sannan ta samu ta ciyo kanshi ya yarda ya aure ta. Wanda ta san ba wani ahalin shi da ya san da zaman shi da ita. Don auren da suka yi sun yi shi ne a can daga su sai abokan arzikinsu. Ba damuwarta ba ne sai wani nasu ya san da ita, ita dai burinta ta samu kan mijinta a koda yaushe, ta kuma samu yadda take so ɗin. Ko ita ta shiga tashin hankali lokacin da iyayenta suka samu labarin aurenta da ɗan ƙabilar Hausawa kuma Musulmi, wanda abin gori ne da ƙyama a gurinsu, balle shi da ta san addininsu bai yarje musu da hakan ba kasafai. Wannan dalilin ne ya sa ba ta ƙaunar abin da zai sa ya ce zai je gida, don tana ganin zuwan shi wurin iyayen shi komai zai iya faruwa da aurensu ɗin. Kasancewarta ita ma 'yar ƙasar Najeriya kuma daga yankin Jos mahaifinta ya fito, mahaifiyarta ce 'yar kudu. Ko zo in kashe ka ba ta ji da Hausa, haka ma ita Mary ba ta jin Hausa sai ɗan gaisuwa da sauran kalamai masu sauƙin haddacewa. Ɗan dama mahaifinta yana ɗan ji ko shi ba sosai ba, ya fi ba da amanna ga yaren da ya fito daga ciki. Bai yi rayuwar shi a gida Najeriya ba. Duk rayuwarsa a ƙasar Turai suka yi shi, a can ya haɗu da mahaifiyar Mary ɗin suka yi aure. Wanda wannan dalilin ya sa da Mary ta haɗu da Umar tana ji daga Najeriya ya fito, suka ƙulla abotar da ya zama aure a gare su. Yanzu haka da ake maganar nan tana ɗauke da cikin Umar ɗin, wanda suke expecting ɗin haihuwarta nan da wata 6 masu zuwa. Kallon shi da ya ga tana yi ne ya ce da ita, "Is my mom tana magana akan rashin zuwa na gida da ban yi ba duk daɗewar nan. And kin san gaskiya ke ma dan kin kusa zama uwa very soon, kin san irin feeling ɗin da ke tsakanin ɗa da uwar shi a yanzu." Tun da ya fara magana ta ƙura mai ido babu ko ƙiftawa har ya gama, sai lokacin ta ce, Me kake nufi da maganarka, Umar?" Ya ce, "Kin sani zan tafi in ga mahaifana very soon, don ni ma rashin zuwa na gare su yana damuna. Sometimes ina jin kewarsu, ina son ganin su. Ina son in ga family ɗina da." Hannu ta ɗaga mai tana faɗin, "Is enough, Umar. Ma'ana dai kana nufin gida za ka ka bar ni nan kenan." Ya ce, "Yes, haka nake nufi, zan je gida in duba su. In yi kwana 2 tare da su su gane.
Su ganni ni ma in gansu, in ya so daga baya mun yi settle da mahaifana zan dawo gare ki da bebinmu. Miƙewa tai tana faɗin, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba Umar. Ban ƙi ba in ka ce mu tafi tare. Wannan zan ɗan yarda da shi. Da kuma sharaɗin idan mun je za mu sauka a gurin iyayena ba a garinku ba. Har sai idan iyayenka sun yi accepting ɗina a matsayin daughter in-law ɗinsu. Wani kallo ya watsa mata kafin shi ma ya fara magana a hasale yana faɗin, kada ki manta da alƙawarinmu. Kafin mu yi aure na faɗa miki ko ni waye kika yarda. Na haka idan kina son mu ci gaba da zama a cikin salama da ke, ki bari in fuskanci iyayena ta ruwan sanyi ba da garaje ba, kamar yadda kike nufi ɗin yanzu a kaina. Ganin da gaske yake idan akwai abin da ta ƙi a wayi gari su rabu da Umar ɗin. Su rabu da Umar ɗinta, don haka dole ta ƙyale shi a lokacin don ta san muhimmancin alƙawari sosai. Ya juya ya bar ta wurin, shawarar da kawai ya yanke shine zai tafi Najeriya, cikin hakan kuma zai sanar da su zancen auren nasa in ya so a yi wacce za a yi tsakanin shi da mahaifan nasa. Da wannan tunanin ya kwana a ransa na yadda zai kalli idon mahaifin shi da wannan laifin da ya yi musu. Ya san cewa mahaifin shi mutum ne mai ra'ayi akan addininsa sosai. Uwa uba irin tarbiyyar da ya ba su tun da farko. Bai sako yaro wani ƙasa ba sai da ya haddace Alƙur'ani da ɗan taɓa wasu littattafan na addini. Shi kanshi yakan yi mamakin yadda ta samu kansa dumu-dumu da auren Mary. Ko da kuwa a ce ita ma ɗin 'yar addinin shi ce, ya kamata a ce iyayen shi sun san da aurensu tun farko. Sai dai ƙaddara ta riga fata don Mary ta zama wani ɓangare na rayuwar shi. Yanzu zama suke a tsakaninsu na so da ƙaunar junansu sosai. Ya san Mary ba yarinya ba ce ko zai girme mata da kaɗan ne a wurin shekaru. Sai dai hakan ba illa ba ne idan akwai so da ƙaunar juna. Auren shi da Mary yanzu shekara 4 kenan, sai bana ta yi ra'ayin haihuwa don a ganinta ya kamata su zama iyaye a lokacin. A ƙarshe dai da ya gaji da tunaninsa sai ya ga bai kyauta wa Marynsa ba. A yadda suke akwai fahimta mai ƙarfi a tsakaninsu. Sai dai bai san dalilinta na rashin son zuwa gidan shi ba. Ga shi ita tana zuwa wurin nata iyayen sun shirya da suka ga bata saki aƙidarta ba na Kiristanci. Dama su shine damuwarsu. Haka dai ya ta sake-sake a zuciyar shi har barci ɓarawo ya sace shi ranar washegari bayan ya gama abin da yake. Ya ga har lokacin bai ga Mary ba, ya san fushi take akan maganar su kenan. Ya shiga ɗayan ɗakin da take ciki don idan ta yi fushi haka suke yi ko shi idan ya yi fushi da ita. Tana kwance fuskarta yana kallon ɗakin ya shigo har inda take a kwance yana faɗin, kin dai san condition ɗin da kike a ciki da kika yi wannan kwanciyar yanzu. Ta ɗago ido tana kallon shi yana tsaye ya haɗe hannayen shi a saman ƙirjin shi. Ya ce, ko ba za ki gyara ba ne in gyara miki? Sai lokacin ta gyara tana fuskantar shi ya samu wuri ya zauna gefen gadon. Yana faɗin, ban san me yasa kike son yanke alaƙata da iyayena da ƴan uwana ba. Ke ba kya tunanin lokaci ya yi da zan fuskance su akan matsalar aurenmu da ba su san na yi ba, don unborn baby ɗinmu da ke zuwa? Ko kina son bebinmu ya zo ya same mu a wannan halin na rashin wani nasa daga ɓangaren mahaifin shi ne? Kai ta girgiza don jin abin da ya faɗa wanda ta san gaskiya ya faɗa. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, a'a, ba haka nake nufi ba dear. Ina dai tunanin kamar in ka tafi ba za ka dawo gare mu ba ne, kuma idan suka san da zaman mu a wani matsayi za su karɓe mu can? Ya yi murmushi ya ce, ina son ki gane, idan na je gida na san za mu sasanta da iyayena akan abin da muka daɗe muna ɓoyewa gare su. Na san surely za su fahimce ni. Dan aure nai ba zaman banza nake da ke ba, and na san halin iyayena, duk abin da nake so su ma za su so abin nan. So zama a hakan a cikin duhu ba zai yiwu a kanmu ba. Idan na je na san babu wani dogon matsalar da za mu samu a gare su. Matuƙar na zauna ne musu magana ta fahimta a kanki. Sai lokacin Mary ta ɗan ji sanyi a ranta, ta ga zuwan nashi yana da amfani gare su matuƙa. Ta ce, yanzu na gane na fahimce ka, amma ka bi sannu kada ka zo ka je a samu wani matsala kuma ya biyo baya. Ya ce, kada ki damu da wannan. Ni na san yadda zan fito musu da zancen ba tare da an samu matsalar komai ba. Da haka dai ya ciyo kan Mary ɗin har take ta faman taya shi shirin tafiya gida da zai yi ba tare da an samu matsalar komai ba a tsakaninsu. Dan kawai unborn baby ɗinsu ya samu sake a wurin dangin mahaifan shi shi ma. Ni dai ina ganin 'yan part ɗin Hajiya Jummai sai shirye-shirye suke yi, gashi an buɗe ɗayan ɓangaren da babu kowa a cikinsa. Sai dai lokaci-lokaci akan buɗe wurin a gyara shi.
Ko idan an yi baƙi a sauke su a gurin, sai na ga duk wannan kwanakin ana ta 'yan gyare-gyare a wurin. Hakan da na gani bai sa na mayar da hankali na in san abin da ake yi ba a gidan. Harkar gabana kawai nake yi. Mun dawo daga Islamiyya ban shiga fat ɗinmu ba. Na bi ta baya don in kwashe shanya uniform ɗinmu da na yi a baya, sai nake jin muryar Hajiya Jummai a wannan fat ɗin. Na yi abin da zan yi har na bar gurin bata fito ba. Bayan na shigo ne na samu mama a zaune tana waya. Don haka na shige ba tare da na gaishe ta ba bayan sallama. Ina ƙoƙarin shiga bayi don in ɗauro alwalar magariba idan na yi sallah in yi zaman gugar kayan makarantar namu. Na ji mamu ta ƙwala min kira, da sauri na fito daga ɗakina ina amsawa. Na fito falon na same ta har lokacin tana riƙe da waya a hannunta. Nuna min wurin da yaran suka dawo suka ɓata ta da hannu. Na san ba ta son ƙazanta, don haka na gane me take nufi. Na juya zuwa ɗauko tsintsiya da faka don in ɗan tattara wurin. A lokacin na ji abin da take faɗi a wayar, tana faɗin ko sun dawo gidan nan ina ruwana da su Hajara. Idan mutum ya ce yana yi da ni in yi, idan na ga su mazan sun ɗauki aƙidar uwarsu sai in share su tunda ba zaman su nake a gidan ba. Ban ji me na cikin wayar ke faɗi ba sai na ji ta ce gobe fa goben nan. Idan dai ba sun fasa ba ne ba ki kai da mahaifan ki ta rawar ƙafa ba, mu dai iyakar mu ido dai. Suwa za su zo gobe? Na ji mamu na magana. Na ji mamu na magana. Na tambayi kaina da kaina da yake ba abin da ya shafe ni ba ne. Na ƙwace na fita daga falon. Ina zaune ina guga bayan magariba mamu ta fito daga ɗaki. Na san ta sallame sallah ne a lokacin don tana sanye da hijab ɗin sallar ta har lokacin. Ta ce, "Sayyada, ki je fat ɗin gwaggona ki karɓo min ƙanƙara idan suna da shi." Na ce to. Ina ƙoƙarin ɗagawa daga gurin gugar take faɗin don Allah kada ki tsaya hira da su Aisha, ki bar ni ina jiran ki. Na ce ba ma zan tsaya ba mamu. Dan ban gama guga ba gashi dare yayi. Na fito na ga ana shiga da wasu kaya fat ɗin har alhajin kanshi yana gurin a lokacin. Ko da na dawo still suna cikin fat ɗin. Dan daga can fat ɗinmu mutum zai iya hango abin da ake yi. Na raya a raina idan na shiga zan tambayi mamu. Sai da na shiga na samu ta ƙara tayar da sallah, hakan ya sa ban samu tambayar ta ba komai. Washe gari Juma'a ce, tunda muka dawo nake kwance ina barci don ranar ba Islamiyya ga gajiya na kwaso. Ya sa na kwanta in huta. Can cikin barci na ji gida ya ruɗe da hayaniya sosai, sama-sama nake tsinkayo muryoyin mutanen gidan har da Amma. Gyara kwanciya ta ne don na san bai wuce wani fitina suka samu a gidan ba, don su ba sa raina abin fitina a gidan. Daga manyan gidan har zuwa yaran gidan gaba ɗayansu murnar zuwar baƙinsu suke, har Amma kanta sai da ta fito lokacin da ake faɗin ga su nan sun iso, ga su nan. Wannan hayaniyar ya hana ni komawa barci, na miƙe na fito falonmu, babu kowa a cikinsa, na nufi hanyar fita waje. A daidai lokacin da Amma ke faɗin ban ga angona a cikin ku ba dan shi na fito taro saboda shi ne ya san da zamana, yakan kira ni jefi-jefi mu gaisa da shi. Kallon juna suka yi sai Habib ya ɗaure fuska, shi kuma ɗayan ya ce kai wannan tsohuwar da rigima kike. Dama mu ma ai baki muka zo gani ba dama. Ta ɗan taɓe baki tana faɗin daga faɗin gaskiya sai baƙar magana, ka dawo kenan. Baka ko huta ba, ka shiga halin naka. Ya ce ai amsa na baki, dan ba wanda ya gayyato ki nan. Mamanmu da daɗi muka zo gani, sai ‘'yan ƙannenmu ga su nan sun tare mu. Aikin banza, ta ce tana taɓe baki ta juya wurin Habib tana faɗin kai kuma abin da ka ƙara koyowa kenan a ƙasar rashin fara'a. Abin da ka ƙara koyowa kenan a ƙasar rashin fara'a. Ya ɗan gyara tsayuwar shi tare da faɗin oh wannan tsohuwar halinki dai yana nan ashe. Ɗan murmushi ta saki tare da faɗin kai da alamar za mu shirya wannan karan. Dan da gani ka fi wannan mai askin arnan shiryuwa. Kai amma ki bar wurin nan. Ki bari mu gaisa da iyayenmu don Allah. Ta ce ai yanzu ko ba sai ka kore ni ba mara ta ido. Ba dai na ga saukar ku lafiya ba, ya ce. Ba dai na ga saukar ku lafiya ba, ya ce wanda dai kika zo taro bai zo ba sai ki shirya ki same shi can idan kin so ganin sa.
Hajiya Jummai da ke ta ɓata fuska kan ba'ar da suka tsaya yi da tsohuwar ta mayar da kallon ta gun Habib cikin nuna kulawa tare da faɗin, ku shiga daga ciki ku zauna kafin ku isa sassan ku. Sai lokacin su Mamu suka shiga gaida su da zuwa, wanda sun sha jininsu tun kalaman Aliyu ɗin da ya ce mahaifansu suka zo gani, ba wani ba sai ‘'yan uwansu. Kenan su ba su damu da tsayuwarsu a gurin ba kenan sai iyayensu. Duk da haka abin ka ga kawaici sai ba su nuna jin zafin hakan ba a fuskarsu. Sai lokacin su Mamu suka samu gaisawa da su inda suka amsa ba yabo ba fallasa a fuskarsu. Kowanne ba yabo babu fallasa a fuskarsu. Sun nuna musu su ɗin matan mahaifinsu ne kuma uwayen ƙannensu ba su yi ba. Ni dai ganin Amma ta juya za ta wuce ne sauri kafin ta gani da sa in yi gaisuwar dole na bar wurin inda na samu ƙannena a falonmu. Hajiya Jummai ta kalli 'ya'yan nata cikin so da ƙauna ta nuna musu Mamu. Kuma ita ta nuna masu Mamu kuma ita fa ce ita ce da gida ta ce ai sai ku shige daga ciki ku huta. Daga baya kwa gaisa da Daɗi da kyau. Ba musu yaran suka fara shiga part ɗinta, a can ta fara gabatar musu da lafiyayyen abinci da na sha wanda ba ƙaramin kuɗi ta karɓa a wurin Alhaji ba don shirya ma zuwan 'ya'yan nata. Abincin da abin sha har sun rasa wanda za su fara da shi a falon suka ɗan tsakura ana fira sama-sama da su da mahaifiyarsu. Can ta ce, wato dai ya tabbata shi Babawo ba zai zo gida ba kenan, zaman can ya fiye mishi dawowa gida cikin 'yan uwan shi. Aliyu da ke goge bakin shi da tishu ya ce, ba wai haka ba ne mama, kin san yanayin aikinsa, bai ma da lokacin kansa balle na tafiya. Koyaushe shi a cikin aiki yake, shi yasa ma ba a fiye samunsa sosai ba. A dai yi haƙuri don mun yi waya da shi kafin mu taso, na samu layin shi ya ce zai shigo da yardar Allah. Sai lokacin Habib da yake shiru-shiru ya ce mama, sai kun yi haƙuri da yanayin Bros don wallahi aiki ya masa yawa sosai, kin san in mutum ya zama haziki haka kowa ke son aiki da shi. To amma Habib a ce mutum ya shige cikin duniya haka, ya manta da kowa nasa kamar babu mu a raye. Ashe idan ba ma raye ma shi kenan sai ya manta da gida a rayuwarsa tunda shi ne agogo sarkin aiki. Yanzu fa aƙalla Babawo ya kai shekara 10 da zuwa ƙasar nan. Shi kenan shi ba ma zancen aure yake yi ba a rayuwarsa sai neman duniya. Aliyu ya ce mama, kenan yanzu Bros in dai duniya yake nema ai ya samu don ya wuce yadda kuke tsammanin sa gaskiya. Yanayinsa ne hakan tun farko kun sani ko a nan ɗin da yake, ai kin san irin halinsa na ƙin shiga jama'a sosai. Amma ai zai zo don ya tabbatar min da zuwan nasa. Ta ce ya ma zauna can idan mun mutu sai ya zo gaisuwa. Haba mama, haƙuri dai za a yi, yana tafe insha Allahu. Dan su kawar da zancen ɗan uwan nasu saboda sun ga ran mahaifiyarsu ya ɓaci. Ya sa Habib ɗin miƙewa yana faɗin zai shiga ya ɗan watsa ruwa ya miƙe, dan akwai gajiya a tare da shi. Ni kam ina shiga wurinmu na gyara ko'ina na saka ƙamshi na dawo falo muna kallon katun da ƙannena muna ɗan hira. A haka mamu ta shigo ta same mu. Bin yanayin falon ta da kallo tana zama take faɗin yau baƙi ne a gidan namu. ‘Yan wurin Hajiya suka dawo daga ƙasar waje. Na ce ai ihun murnar zuwansu ya tayar da ni daga bacci. Sai mamu. Duk shi ne ya tayar da ni daga bacci. Duka mamansu ce? Duka mamansu ce har Anty Salma ita ta haife su? Ashe kin gansu kenan? Ta tambaya tana kallo na, na san abin da take nufi. Ban gaida su ba na ce ni mamu yadda na ga suna sakin magana wa Amma ne bai mun daɗi ba kamar ba jikokinta na jini ba ne su. Jikokinta ne kuwa don dukkaninsu su ukun Hajiya ta haife su. Babban nasu ina ganin bai samu zuwa ba ne kuma shi tun ina gidan mahaifinki ya tafi. Da yana ɗan shigowa lokaci-lokaci daga baya ne kuma ya daina zuwa don an ce yanzu aiki yake ma a ƙasar England da wasu ƙasashe. Amma da ganin su zaman Turai ya canza su. Shi don Allah yadda suke wani rungumar su Salma da girman su, ta ce ke dai dan baki da yaya namiji ne kike ganin haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.